للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Jama'a, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri na Albayyinat, inda muke malamai suke tattauna ayoyin Alkur'ani, kuma a karanta, a duba, a yi tadabburi a cikin ayoyin, domin wannan ya zaburar da mu wajen yin aiki da abin da malamai suka bayyana, sannan kuma mu ƙara fahimtar Alkur'ani, Alkur'ani ya ƙara shiga cikin zukatanmu, kuma mu ƙara sanya soyayya na yawan karanta Alkur'ani. Hakika, kamar yadda aka saba cikin wannan shirin, kullum muna tare da malamai, wanda hannun dama gare ku akwai Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa.
Assalamu alaikum.
Sannan kuma a tsakiyar mu baki ɗaya kuma Sheikh Dr. Nazifi Inuwa, wanda tare da su ne da kuma ni Abdulkadir Ismail muke duba waɗannan ayoyin, sannan kuma muke tadabburi a cikinsu. A wancan shiri da ya gabata, malamai sun yi bayani mai tsawo akan waɗannan ayoyin guda biyu, bala man kasaba sayyi'atan da kuma faɗin Allah wallazina amanu wa amilus salihat. Akan waɗannan ayoyi malamai sun yi bayani, kuma mun ji yanda abubuwan da za a ɗauka, kuma wanda za a lura da su, wanda za a yi aiki da su. A yau za mu tashi a aya ta 83 ga waɗanda suke bibiyar mu a cikin Ƙur'ani bugun Fahad, kamar yadda ake faɗa, shafi na 12 yawanci shafin haka yake kasancewa. Wannan aya ta 83, inda Ubangiji mai girma da buwaya yake cewa wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Ubangiji yake cewa wa idh akhadna, ka tunatar da su, ko ka tuna lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗau alkawarin Banu Isra'il, wanda malamai sun yi bayanin su waye Banu Isra'il a can baya. La ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah shi shi kadai, wanda kuma wannan shine cikar imani, cikar tauhidi, tauhidi da babu shirka a ciki. Sannan kuma abu na biyu, wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata wa iyaye. Ku kyautata wa iyaye, ma'ana ba biyayya kadai ba, dan biyayya ɗaya ne daga cikin nau'in kyautatawa. Ku kyautatawa iyaye. Wa dhil qurba, ku kyautatawa makusantanku, manufa dangi da jini ya haɗa ku, dangi da alaƙa da ƴan uwantaka haɗa ku da su. Wal yatama, sannan kuma ku kyautatawa marayu. Marayu a kyautata musu. Shi maraya akan ce shi ne wanda mahaifinsa ya rasu a lokacin bai kai munzalin balaga ya mallaki hankalinsa ba. Wal yatama wal masakin, da miskinai. Miskini shine wanda ya zamanto ba shi da abincin da zai iya ajiyewa kusan wata guda a waɗansu fassarorin malaman, ko ba shi da ma abincin yau ballantana na gobe. Wannan miskini ne, a kyautata masa. Wannan yana ɗamfaruwa ne da abin da ake nufi ihsanan, ku kyautata, ku kyautata, ku kyautata. Wa qulu lin-nasi husnan, kuma ku faɗa wa mutane kyakkyawa. Idan za ku faɗi zance, ku faɗi zance wanda yake zance mai daɗi, zance mai kyau, ba baƙar magana ba. Wa aqimus salata, kuma ku tsayar da salloli. Wa atuz zaka, ku ba da zakka. To amma da aka umarci Banu Isra'il da waɗannan abubuwan, thumma tawallaitum, sai ga ku Banu Isra'ila ɗin nan, sai kuka juya da baya, kuka juya baya, illa qalilan, sai kaɗan, minkum, daga cikin ku, waɗanda su ne kaɗai suka riƙe wannan umarnin da aka ba su, wa antum mu'ridun, Alhalin kuna masu bijirewa. Wannan ayar Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirgo mana abubuwa da yawa kuma suna da alaƙa da waɗannan ayoyin guda biyu da aka karanta mana a baya, wanda zan miƙa wajen malamai, fara da Malam Nazifi, mu ji cewa me Ubangiji subhanahu wata'ala, me alaƙar waɗannan ayoyin da waɗancan abubuwan guda biyu na raja'i da khaufi da aka yi bayani a baya.
To, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ta 83 da kuma faɗinsa aya ta 82, za ka ga aya ta 82 an yi bayanin imani da aiki. To wannan kamar tana ƙoƙarin ta fito da tafsil ne na wasu daga cikin a'malul iman ɗin, wanda za su nuna mutum cewa lallai ya zama daga cikin masu imani na gaskiya ko masu aiki na ƙwarai. A waccan ayar akwai abubuwa guda biyu wanda za su daɗa taimaka mana mu daɗa fahimtar wannan ayar da za mu karanta. Akwai wata ƙa'ida da malamai suke faɗa cewar al-mu'allaqu ala shartaini la yatimmu bi aqallihima. Nan an ce walladhina amanu wa amilus salihat, abubuwa ne guda biyu. Tunda guda biyu aka kawo kuma kamar an allaka abin da ake so a samu da waɗannan abubuwan guda biyu, to in ka zo da guda ɗaya, ɗayan ba zai tsaya gurbin ɗaya ba. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Kaga abubuwa guda biyu ne, al-iman wal istiqama. Kuma kamar yadda yake a cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Sufyan ibn Abdullahi Thaqafi, qul li fil Islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'daka. Sai Annabi ya ce da shi, qul amantu billahi thumma istaqim. To kaga wannan ina nuna mana waɗannan abubuwa ne guda biyu kamar yadda malam kake ta bayani, waɗanda sai an same su guda biyu. Wannan ba zai zo ba a ce wancan ya zo shi kenan ya tsaya gurbin ɗaya, haka suke tafiya ga baki ɗaya. Sannan ita wannan ayar ta wacce malam ka karanta da take magana akan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari da Banu Isra'il akan cewar ba za su taɓa bauta wani in ba Allah ba. Kaga wannan labari ne Allah ya bayar, amma suna cewa labari ne fi ma'anan nahayi. An ba da labari amma abin da ake cewa kar ku kuskura, kar ku yadda ku bautawa wani wanda ba Allah ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki a wannan ayar sai ya fara da haƙƙi mafi girma, shine haƙƙin Ubangiji, wanda ya tabbata a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma haqqullahi alal ibad, menene haƙƙin bayi, menene haƙƙin Allah akan bayinsa, shine su bauta masa kasi shirka da shi. To sannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jero haƙƙin da yake shine mafi girman haƙƙi bayan haƙƙin Allah, maganar iyaye. Za ga abubuwa ne kusan guda 8 wanda suka zo a cikin wannan ayar. An fara da bautar Ubangiji, a bauta Allah shi kaɗai, sai aka ce wabil walidaini ihsana. Me yasa aka ce a bauta wa Allah shi kaɗai? Saboda dacewarsa da cancantarsa, domin shine almun'im, wanda i zamanto shine almun'im kuma ni'ima mutlaqa, ni'imatul ijad, sannan ni'imatul i'ta, ni'imatul hidaya, ni'imomin da ba za ka iya ƙirga su ba na Ubangiji, la tuhsuha. Saboda haka wannan shi yasa sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanto shine ya cancanci a bautata masa. Iyaye kuma da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wabil walidaini ihsanan, daman halitta an ce mataki biyu ne da ita. Akwai annasha'atul ula, shine Allah ya samar da mutum, ya shirya shi har ya fito da shi duniya. Nash'atu thaniya din wannan ba za ka ɗauke ta a matsayin ta farko ba, tana nufin wanda ta hanyar saka zo. Aka ce iyaye an ce a kyautata musu, a yi musu biyayya, a faranta musu, a yi musu hidima, saboda abin da ake cewa da shi al-mu'amalatu bil mithli, ko kuma bayan al-mu'amalatu bil mithl sai zamanto akwai al-muqabalatu bil mithl. Iyaye ta hanyar suka zo, su suka kula da kai. Kafin ma mutum ya zo, su suka nemo mahaifiyarsa, suka aure ta, suka kula da ita, suka kula da abin da ke cikinta har ya zo duniya. Ita ta ɗauki wani ɓangare, uba ya ɗauki wani ɓangare, wani lokacin kuma suka ɗauka ga baki ɗaya da aka yi komai. Saboda haka kaga ta cancanci a yi mata wannan biyayyar, a yi mata wannan ihsani ɗin. Sannan Sai na uku zil qurba. Su kuma aka ce me yasa aka ce a kyautata musu? Saboda sila, silfil arham. Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da a sadar da zumunci, kuma narko ya ta'allaka da mutanen da suka yanke zumuncinsu. Ita kanta zumunta ɗin nan, kamar yadda ruwayoyi suka nuna, ta nemi tsarin Ubangiji da kada Allah ya ba da dama a yanke ta. Kuma Allah ya yi alkawarin wanda ya yanke zumunci Allah zai yanke shi, wanda ya sadar da zumunci Allah zai sadar da shi. Sannan sai aka kawo na uku, ko in ce na huɗu, su ne alyatama. Bayan haƙƙin Allah da na iyaye da kuma na 'yan uwa, sai aka kawo yatama. Me yasa aka ce su yatama a kula da su? Saboda abubuwa da dama, daga ciki ba su da yadda za su. In da akwai mai zuwa in nemo musu, yanzu babu. Shine ake cewa da su al'aitam humul ladina la kasiba lahum. Babu wanda zai je in nemo ya kawo musu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi da wanda yake kulawa da maraya. Kaga ruwayar cewa ta yi ana wa kafilul yatimi lahu aw li ghairihi. Naka ne marayan wanda yake ya kamata ka ɗauke shi, ko kuma ba naka ba ne marayan, na wasu ne. Annabi ya ce ana wa huwa kahatain. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kusanci da kuma maƙotaka da zama dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Sannan sai aka kawo almasakin. Su masakin an ce su ne waɗanda suna son su yi, amma sun je sun buga sun buga ba su samo ba. To su waɗannan sun cancanci su ma a kyautata musu. Sai a ƙarshe sai Allah yake cewa wa qulu lin nasi husnan. Ita kalmar wa qulu lin nasi husnan, wasu daga cikin malamai suna cewa wa qulu lin nasi husnan ana nufin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Idan zaka yi shi sai kai amfani da udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, ko kuma kai amfani da kalmomin da suka dace. A yi umarni da kyakkyawa, a hana mummuna, amma a yi amfani da usulubin da ya dace wanda zai sa a karɓi abin da ake so a isarwa da mutane. To sai aka yi maganar tsaye da sallah, ba da zakka. Tunda ayar tana magana ne akan Banu Isra'il, to an kawo maganar sallah, an kawo maganar zakka. Ko babu wata tabbataccen ruwaya wacce ta fito da yadda Ahlul kitabi suke sallar su, musamman Yahudawa. Babu a samu wata aya wacce ta yi maganar ya suke yin tasu zakkar ba. Shi yasa wasu ke ganin sallar nan wace iri ce. Amma dai akwai wata magana da na ga Imamun Nasa'i yana da wani littafin tafsiri, ya kawo maganar Abdullahi dan Abbas, yake cewa ai ita wannan sallar da zakkar da aka yi magana ta ahlul kitab ana nufin atta'atu lillah, yi wa Allah biyayya. Saboda haka ba a faɗi kowanne ba ne. Amma dai a nan idan ayan nan mun dawo da ita kanmu a matsayinmu na musulmi, to za mu ɗauka ana nufin a tsaye da sallah, a yi ta akan lokaci, a yi ta kamar yadda Annabi ya koya, a yi ta a cikin jam'i, sannan kuma a sanya tsoron Allah da ikhlasi a cikinta. Sannan ba da zakka na dukiya, in mun ɗauke shi zakkar dukiya ake nufi, to ya zamanto ana nufin idan mutum ya mallaki abin da zai fitar masa da zakka, ya fitar masa da zakka. In kuma mun ɗauki ba da zakka ana nufin zakatul qalbi ne, shi ma zai iya ɗaukan wannan. Sai Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen ayar yake nunawa mana cewar ahlul kitab duk da girman alƙawari da matsayin alƙawari, amma su ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Bautar Allah da aka ce su yi, ba su bauta Allah shi kaɗai ɗin ba, sun yi wasu abubuwa. Daga ciki akwai maganar ɗan maraƙi, akwai maganar Uzairu, dukkanin maganar shirka ta shigo da kuma kafirci a cikin ayyukansu. Sannan akwai abubuwa na rashin dattaku, akwai abubuwa na cin amana, akwai abubuwa na watan rashin tsare dokokin Ubangiji wanda aka samu a cikinsu, rashin kulawa da 'yan uwa, cinye dukiyar marayu, danne wanda ike ba shi da wanda zai taimake shi. Duk wannan ina daga cikin miyagun ɗabi'unsu wanda a matsayinmu na musulmi ya kamata a ce mu mun tsare waɗannan abubuwa ɗin, sannan ba mu koyi da su ba a cikin miyagun ɗabi'unsu.
Yahudu tuba babu, in ji wani malami. To alhamdulillah, wannan ayoyi dai kamar yadda ake gani, wannan aya ita ce ta 83, duk da tana da alaƙa da ta 84, saboda ayoyin da suka gabata guda biyu an yi magana akan umarni da hani.
Saboda haka sai Allah ta'ala ya kawo mana misali na umarni da hani da aka umarci Yahudu su bi wasu dokoki na ayi guda takwas da kuma wasu dokoki guda biyu na kada a yi. To amma Allah ta'ala ya ce waɗannan alƙawura da aka yi da su ba su cika ba. Kenan kaga addini yi na yi ne, bari na bari. To sannan ko malamai suka ce wannan aya an fassara addini ga baki ɗaya da ita, cewa addini ayyuka ne guda huɗu. Akwai abin da ake kira aƙida ko tauhidi, akwai abin da ake kira ibada, akwai abin da ake kira mu'amala, akwai abin da ake kira akhlaq. A cikin waɗannan abubuwa guda takwas da Allah ta'ala ya ɗora ma Banu Isra'ila su kiyaye na dokoki, sun shafi waɗannan ɓangarori guda huɗu. A ciki, kamar yadda Malam ya gabatar mana, akwai abin da ya shafi tauhidi. Shine duk da aka ce kakkawa Allah abu shirka, to ai an kore kishiyar ne, ma'ana ana nufin ka kaɗaita shi da bauta. Duk sanda aka kore aka kawo tauhidi, to ana kore shirka ne. Duk da aka kawo shirka kuma aka hana ta, to ana tabbatar da tauhidi ne, saboda ba za su haɗu ba ne su biyu. Yasa wani gurin sai Allah ya ce wa abdullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Kaga nan bautar ta gabata, amma qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, sai ce Allah tushriku bihi shay'a, kakkai shirka. To ana nufin an ce kakkai shirka, ana nufin kayi tauhidi, domin korewa mahad baya nufin wani abin arziki. Dan mutum bai yi shirka ba amma bai bauta Allah ba, saboda kishiyan juna ne, ɗaya yana kore ɗaya, ɗaya yana tabbatar da ɗaya. So ba zai iya haɗa tauhidi da shirka ba. Shi yasa duk sanda Allah ta'ala ya kore shirka, to yana tabbatar da tauhidi ne. Haka duk wanda ya ce tauhidi yana wato kore shirka ne. To kaga wannan shine babi na farko da yafi komai muhimmanci a musulunci, shine babin imani da tauhidi da kuma wato aƙida. Sannan na biyu sai kuma babin mu'amala. Wanda ya kamata ka fi mu'amala da shi ko kyautata masa mu'amala a duniya shine mahaifa. Mai da Malam ya gabatar mana cewa Allah ne ya halicce ka, to amma kuma a cikin jakar cikin mahaifiya ya halicce ka. Saboda ita mahaifiya ita ce aka yi halittar a cikin jikinta. Kuma an san yadda ɗan adam yake tun yana maniyinsa, uwa yana cikin cikinta ya fara girma, ana halittarsa yana girma yana girma, wahalar da take sha da tsananin da take shiga saboda an saka wani abu a cikinta kuma ana ƙara mai girma, ana busa masa rai, yana motsi, yana tafiya, wahanan ala wahanin. So da aka wannan wahalhalin da uwa ta sha, babu wani mutum a duniya da ya tarayya da ita. An ce uwa tana da wasu abubuwa guda uku. Na farko ɗaukan ciki, na biyu haihuwa, na uku shayarwa, wanda ita kaɗai ce a duniya wato wanda ta ɗanɗana wannan kuɗar. Sannan shan nonon nan ba fa wata jaka ba ce a ciki da aka ajiye ake ɗora nonon. Ba fa nonon nan siwa kai ka zuba ba, to daga ina nono yake zuwa? So kaga daga jikinta ake ƙera nonon, daga jikin jininta da namanta. Shi za ka ga mace in tana shayarwa ba ta samun abinci mai gina jiki, sai ga duk ta rame, ta bushe, idan ta yi zuru-zuru, saboda ana tsotse jikinta kuma ba a samun ƙari. To kaga mutum ya sha jikin babarsa, jikinta ne ya zame masa abin sha, ya shanye mata nama, ya shanye mata ɓargo, ya shanye mata ƙashi. To kaga a duniya inda mutum yana da halacci, to bai kamata ya yi wasa da haƙƙin Allah da ya halicce shi ba, ko haƙƙin mahaifa da aka halicci shi a jikinsu ba. Daga jikinsu Allah ya halicci waɗannan wato abin nan ɗin. To kaga wannan ita ce mafi girman mu'amala da zaka wa ɗan adam a duniya, shine iyaye. To kaga mun samu babi biyu, babin ibada da kuma babin mu'amala. To sai kuma Allah ya ɗora mana ko babin da ya mu'amala ɗin da masu rauni, wanda kuma da kusanci kamar da Malam ya fassara mana cewa zil qurba. An ce zil qurba, malamai sukan ce akwai usul, akwai furu, akwai hawashi. Usul, mutum yana da usul guda biyu, akwai dangin uwa, akwai dangin uba. Mutum zai ga yana da kakanni huɗu ne, wanda ya haifi babarsa da wanda ya haifi babansa, da wacce ta haifi babarsa da wacce ta haifi babansa. To za ga ita ma kuma tana da nata reshen, ita ma babar tana da irin wannan guda biyu, shi ma baban yana da wannan guda biyu. To sai ka ga mutum yana da dangi da yawa a wajen baba, yana da wani dangi da yawa a wajen baba. In ko ba shi kaɗai aka haifa ba, to an samu furu. Za ga cewa an abin nan an samu hawashi. Wani za ga an haife shi shaƙiƙi, yana da shaƙiƙi, wani yana da li'abbi, wani yana da li'ummin.
Waɗannan ukun waɗanda aka haɗa uwa ɗaya da su, da wanda aka haɗa uba ɗaya da su, wanda aka uwa ɗaya uba ɗaya da su, su ake kira hawashi. Sannan mutum yana nan sai kaga ya samu furo, shi ma sai kaga ya haihu, abin da ka haifa ko mace ko namiji, ya je ya yi aure a wani gida, shi ma ya haihu, ita ma ta yi aure gida ta haihu, tana nan sai kaga ka tara dangi, ka tara ƴan uwa. To saboda wannan alaƙa ta asali da aka haɗu a cikin mahaifiya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, sai aka kafa wani abu da ake kiransa zumunta, wanda ake son waɗannan a kare mutuncinsu, a kare darajarsu, a ba su gudunmawa, a yi shawara da su, a haɗu a haɗa kai, a fitar da kowa daga ciki. Shi yasa ga ko mutum ya ɗauko diya, sai ake kiran aƙila su zo su taimaka masa. Ina ga lokaci ya yi, za mu tsaya a nan mu ɗan huta, sai mu dawo mu ɗora mu ci gaba. Wassalam. Cikin wannan shiri namu inda muka ji an karanto mana aya ta 83, wanda a ciki Allah ta'ala yana wato bayani game da Banu Isra'ila akan wasu dokoki guda takwas da ya rubuta musu, ko da cikon guda biyu da ake kiransu Ten Commandments, wato wasu manyan dokoki guda 10. Za mu ji kuma a ƙarshe inda Allah ya zarge su da sun yi amfani da wasu dokokin yadda Allah ya ce sun karya wasu dokoki, wanda shine sakamako da natijan imani da wani ɓangare na dokar Allah da kuma watsi da wani ɓangare. Dr. Abdulkadir Ismail, me za ka ƙara mana bayani akan wannan ayoyi dai da muke karantawa?
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasul. Wato idan muka duba a bayanin da malamai suka yi, Ubangiji subhanahu wataala sai ya bayyana mana waɗannan ibadojin guda dukkan da mu'amala da waɗannan abubuwan. Shi sai ya bayyana mana musulunci wani abu ne da yake dunkulalle. Akwai abin da ya shafi Allah, wanda ibada ce wadda ta shafi Allah. Akwai ibadar da kuma mutum ta shafa. Misali mutum ya tsayar da sallah, haka tsakaninsa ne shi da Allah, wannan ibada ce tsakaninsa saboda gyaruwar kansa. Idan mutum ba sallah to da shi da fanko babu ba bambanci, ban lalacewa ma zai yi. To sannan kuma ashe mutum ba zai gyaru ba sai ya yi ibada da za ta zamanto muta'addiya. To kuma wannan muta'addiyar sai Ubangiji ya bayyana mana su da yawa. Ga mutum ya kyautata iyayensa, ibada ce muta'addiya, danginsa, miskinai waɗanda ma misali ba su da alaƙa da shi, miskinai waɗanda sun yi nesa da shi, marayu waɗanda suka zamanto suna wannan wato ibada muta'addiya. Shi waɗannan ibadojin guda uku mutum ba zai ce yau ni kawai ni tsakanina da Allah ba ruwana da mutane ba. Dalilin da yasa watakila aka hana mana ruhubaniyanci kenan, mutum ya je ya keɓance kansa ya ta ibada ba ruwansa da mutane. To shi yasa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa almu'minu ya'lafu wa yu'laf, ana saba da shi, shi ma yana saba da mutane. Wala khaira fi man la ya'lafu wa la yu'laf, babu alkhairi. Kaga an manzon Allah ya ce babu alkhairi tare da wancan mutum, mutum ya je ta ibada ya rufe kansa ya ta waye.
Wallazi khalitun nasa wa yasbiru ala azahum.
Yawwa. To ashe kenan wannan yana da muhimmanci mu kula kan cewa Ubangiji bai faɗa mana ibadar bauta masa shi shi kadai ba, sai da ya haɗa da waɗannan ibadojin. Abu na biyu, wato inda za mu ga cewa mu musulmi muna da darajar mu ta ta Banu Isra'ila. A nan Banu Isra'ila da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa qulu lin-nasi husnan, ku gaya mutane kyakkyawa. Malam ya yi mana bayani amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar da ma abin da mutum zai faɗa da bata. Amma da aka zo mu al'ummar manzon Allah sai aka ce mana wa kulli ibadi lati ahsan. Mu ba kamar Banu Isra'ila ba ne, husnan za mu faɗa, ahsan za mu faɗa. Mutum ya zaɓo mafi kyan zance, mafi dacewa, mafi saboda haka kenan mu darajar mu da matsayin mu tunda mun fi kusanci, saboda haka ahsan ake so a wajen mu.
Yattabi'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.
To wannan kaga kuma shine zai dawo da mu yanayin da muke ciki yanzu. Yanayin mu ya kai ga cewa bakar magana ta fi komai. Bakar magana akan malami, bakar magana akan shugabanni, bakar magana a junanmu. Kana tafiya akan titi wani kawai kayi mar overtaking, baka taba shi ba, baka goge shi ba, baka yi komai ba, sai ka ji ya mulmulo ta, ya tura, sai ka kasa gane me dalili. Wani lokaci sai ka tsaya. Ina tuna wani lokaci wani abu ya faru da ni da wani, ya kunna signal a hannunsa da na hagu, shi kuma yana tafiya a irin gefe, manufa gefen da za a yi maka overtaking, ya tare hanya. Sai na bi ta gefe, sai na yi mar overtaking, sai na juya ta baya irin yanda ka san kana wa mutum cewa ɗauki danja ɗin nan. Kasan kasan yana mahaifina ya malmalo, wallahi sai na ji na kasa, sai na tsaya, sai sakko. Eh, ni za ka yi kazance? Na ce malam mene maka zage ni? Eh, me zai maka zaka? Na ce signal na yi maka haka. Wallahi sai dafe kansa.
Sai ce dan Allah ya haƙuri. Na ce wallahi ni iya abin da na gaya maka kenan. Saboda yanayin mun canza. Maimakon ma yi min wato tunani mai kyau, saboda me zai sa in yi maka overtaking ni ma da kuwa in da kuwa yake tunanin akai. Irin ka san ana yi wa mutum haka, a ce manufa ɗau danjar ka tana bugawa ba daidai ba.
Ko kai ma fitila wani.
Na ce danja ka kunna gefe kawai nake nuna maka cewa hankalin mutane zai ta ɗaukan cewa kamar nan za ka yi kuma ba nan za ka yi ba. To wato yanayin ya kai kan cewa ba ma iya haƙuri da juna, ba ma iya juriya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab, yayin da ma kai fushi din kenan. To saboda haka mu al'ummar manzon Allah ya qulu allati hiya ahsan ake so. Abu na biyu, akwai muhimmin abubuwa da aka faɗa akan iyayen na wanda kun maimaita iyaye iyaye. Kuma wannan yana yawan zuwa tare da Ubangiji. Ubangiji subhanahu wata'ala wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Abin da yasa malamai suke bayani suke cewa matuƙar mutum zai iya wa iyayensa butulci, to zai iya wa kowa ma. Saboda haka shi yasa da an ambaci bautar Ubangiji kaga cewa kar kai wa Allah butulci, innal insana li rabbihi lakanud. Idan mutum ya wa Allah butulci to zai wa kowa. To idan mutum ya zamanto mumini ne kuma yana wa iyayensa butulci, to wannan ka ɗauka zai iya yi wa kowa. Saboda kamar yadda kuka yi bayanin iyayen nan, akwai wata kissa da ake magana wanda 'yan adam sun fi wannan. Wai ana maganar cewa gaggafa abin nan, mikiya idan za ta zaɓi mijinta. Don tun daga nan ai bautar yaro yake farawa. Mutum za a ga cewa wa yake tunanin zai riƙe marar 'ya'yansa. Idan ta zo za ta zaɓi miji, sai ta samu wato tarin su mazan, sai ta ɗau tsinke sai ta jefa, sai a yi kokawa. Sannan sai a ɗau wannan, sai ya zamanto wanda ya fi dacewa sai ya ɗauka, sai ya bi ta, sai ya bata, sai ta ƙara yarwa, ya ƙara bi ya ɗauka, sai ta yi wajen su 70. Tana yarwa yana ɗauka, tana yarwa. Yawwa, to daga nan ne fa za ta tabbatar wannan zai iya kula da 'ya'yana, ba wai tana yi don kanta ba ne. To daga nan za su je su gina wannan abin nan ɗin nasu, su zo su zauna. To da zarar misali ta haihu ta yi kwanta, to ka san kuma lokacin za ta fara kwanci. To kuma a lokacin shi kuma ba zama, saboda ta riga ta gwada shi. So 70 yana, to daga nan za a fara. To idan kuma ka duba fa mu maza, wato da Allah subhanahu wata'ala ya halitta iyaye, irin wannan abu mutum yake. Da ga cewa da matarsa ta fara wannan laulayi, ta fara amai, ta fara hararwa, shine asibiti. Kalli duk wanda ya zamanto ya damu da iyalansa, ran da aka ce matarsa, sai ga shi ma ba shi da lafiya. Shi yasa wani bincike da na science suka yi, na gan shi abin nan chemistry, abin nan chemistry between us, wani documentary. Sai zamanto akwai mazan da suke irin laulayin mace. Idan matas tana da ciki, har irin amai, har irin waɗannan abubuwan safe akwai waɗanda suke yi. Da ciwon kai da jiwa da waɗannan abubuwan duk suna yi. To haka ba zai zauna wannan watannin. Ka duba yanda mutane suke kara kaina, kai 'ya'yansu makaranta, su dawo da su, su je su nemo musu abinci. Akwai uban da baya cin abinci. Akwai waɗanda mun sani da yawa za ga sun fita kasuwa a ƙasa, sun dawo bai ci komai ba amma ya kawo 'ya'yansa. To wannan ɗan ya mar butulci ko ya wa mahaifiyarsa butulci, hakika dole a yi mar maganar cewa to zai iya yi wa kowa. Saboda haka hakika al'amarin iyayen nan yana da muhimmanci sosai, kuma ya kamata wato abu ne da kar mu yi koyi da Banu Isra'ila. To Banu Isra'ila kaga yanzu koyi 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 ya fara, an fara tunanin cewa yanzu ma za a fara tunanin a yi gidajen gajiyayyu.
Za a dinga kai iyaye.
Saboda Banu Isra'il su suka ƙirƙiro waɗannan abubuwan, kuma muka gani yanzu Turawa suna yi. Akwai wanda zai je ya ajiye ma, ya rasa ma yanda zai ba shi da kuɗin da zai kai.
Ai malam ban yanke ka ba, akwai lokacin muna Hisba, akwai wani da ya zo yana son a ɗauke mahaifinsa daga gidansa
Inna lillahi wa inna ilaihi.
saboda wai ya dame shi, ya dame shi, ya dami iyalinsa. To shi ne su matan guda biyu suka ce su fa in ba a ɗauke tsohon nan ba su za su fita.
Za su yi tafiyarsu.
Tunda ba nasu ba ne.
To shi ne, tunda ba nasu ba ne. To shi ne shi ya zo yana tunanin da zai ɗauke shi.
Zai kawo muku a Hisba kenan wato ko
Eh, na ce to yanzu kai abin da za ka yi, matan za ka ɗauke sai ka ba iyayen gidan, ko wace ta koma gidan mahaifinta sai an samu guri sai su dawo. Shi mahaifinka shi fi cancanta ya zauna a gidan nan. Na ce yanzu ka fitar da shi ina za ka kai shi tunda ba gina masa wani guri kai ba, kuma ba wani guri yake da shi ba. Kuma kai ka je ƙauyensa ka ɗauko shi ka ce dawo kusa da kai. Kuma ya dawo kusa da kai yanzu shi ɗabi'a su na mutanen ƙauye ba sa son almubazzaranci. In ka duba duk abin da yake ta musu faɗan a kai, in ka duba ga wata maslaha ce yake gani taka.
yake a kanka.
To da haka ka je ka gaya musu kowace ta fita ta koma gidansu, sai ranar da ka gina gidan da ya dace da su sai su zo su zauna. Amma kaka kuskura ka Wallahi Allah zai jarabce ka da musifa, zai jarabce ka da tashin hankali in ka fitar da mahaifinka daga gidan da iyalanka suke.
Taɓa mahaifinka. To dan Allah.
Neman nasiha na ziga shi, na ce mu je, in ba za ka iya gaya musu ba mu je ni in gaya musu. Mahaifinka da ya haife ka suka gani suka aura, sai da lokacin moriya ya zo kai za a ci moriyarka, sai su ce mahaifinka ya fita, kuma ka fidda mahaifin. Da ma ba haɗe suke tun farko ko yana gurinsa, amma kai ka ɗauko shi ka kawo shi ka zo ka aje shi, kuma wataƙila ma da ka aje shi ma ba a cikin gidan ko ina yake shiga ba.
To irin wannan dole ne mu yi hankali da wannan.
Kuma yanzu akwai wani abu da ake yanzu sai ka ji ana cewa yana da corona ko yana da virus ko yana da COVID-19, wai mahaifiya.
Iyaye.
Mahaifiya.
Yanzu yadda 'yan zamani suka ƙi mahaifiya, abin zai baka mamaki.
Inna lillahi wa inna
Sunayen da ake gaya wa mahaifiya yanzu, in mutum yana da mahaifiya ce ai yana da matsala, a kira ta matsala, a kira ta virus, a kira ta corona, a kira ta COVID-19.
ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai saboda ita ce kaɗai cikas da in akwai ta ga mutum to ya zama matarsa ba za ta iya mallakar sa da komai da komai nasa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
Za ka ce ba shi da mahaifiya, ai ba shi da mahaifiya, to ba shi da matsala.
Yanzu wannan da kake magana, wani yake bani labarin cewar akwai wanda matarsa ta matsanta masa, ta ce lallai a rubuta takarda tun yanzu tun yana raye, da uwarsa da ubansa ba su da gado, saboda sai bayan ya mutu kada su zo su ce suna da alaƙa da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma sun ƙi yadda ya zo inda iyayensa suke, ko dai i mallaki wani abu ko ya mallaka a can wani guri, ko ba sa yadda iyaye uwa ko uba su je gurinsa, babu.
Ta je gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma babu wani abu nasa da suka bari iyayensa za su iya tasarrufi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
‘Ya'yan ma an nesanta su da iyayen, suna ganin su wasu ƙauyawa, wasu gidadawa, wanda da can mutum shine ba ƙauyen, shine ba gidajen, iyayen su ne suka tsaya suka sha wahala a kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma za ka ga wannan abin da yake ta zuwa, wanda ɗabi'u ne na wasu mutane wanda suke baƙi, wanda ake ta ɗaukowa. Dan za ka ga ai da mutum baya nisa da iyayensa.
Sosai.
Sosai.
Da can ma an tashi za a yi aure, ai a cikin gida ake wa mutum aure.
Sosai.
Ƙwarai.
Ga ɗakinsa ga na babarsa. Iyaye suna kulawa da kai, suna tsawatar da matarka, uwa ta tsawatar da matarka, baba ya tsawatar da kai ko su tsawatar da ku duka gabaki ɗaya. Amma yanzu ko da yaushe so ake a ƙara nisa da su. Kuma taimakon da ya kamata mu musu sai gaba a iya yi.
Ba a iya yi.
Abin da ya kamata a yi musu na farantawa ba za a iya musu ba.
Babu.
Ana nisa da su. Kuma gashi nauyin biyayya ga iyaye, Allah maɗaukin sarki sai kusan gwama shida nauyin biyayya gare shi.
Na biyayya gare shi.
Ya yi maganar a bauta masa, nan sai ce a kyautata iyaye. Ka duba abin da Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya masa tambaya ya ce ayyul amali afdal. Kaga cewa i da shi farkon abin da ya gaya masa ya ce as-salatu ala waqtiha.
Salatu ala waqtiha.
Sannan da ya tambaye shi me na biyu, sai ya ce birrul walidaini.
Birrul walidain.
Birrul walidain.
Wannan saboda a nuna mana cewar iyayen nan ba abin wasa ba ne.
Wallahi.
Sannan banda maganar iyaye, Allah gafarta malam, game da maganar miskinai da marayu da 'yan uwa, kulawa da waɗannan ina daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya a cikin al'umma.
Marayu da makusanta. Cikin al'umma sosai.
Idan ya zamanto mutum bai kula da danginsa ba, kuma Allah ya yi masa rufin asirin da zai iya kulawa da su, ka ce ma ba shi da komai, ai akwai kulawa ta farin ciki, ta sakin fuska, ta shiga cikin mu'amalarsu da shiga cikin al'amuransu. Da waɗannan su marayu ɗin nan da ake barin su, ana samun wata irin ƙiyayya ce da wata irin gaba take kunnowa a cikin zukata, wacce za ta sa a tsane ka, kai ma ka tsani mutane.
Sosai, sosai. Sosai.
Mutum yana jin haushin 'yan uwansa, 'yan uwansa suna jin haushinsa. Talakawan gari suna jin haushinsa, yana jin haushinsu. Marayu suna jin haushinsa, ina jin haushinsu. Wasu ma a yi amfani da su a sanya su a cikin ɗabi'u da halayen da bai kamata a saka su ba.
Wanda za su
Sosai.
Kuma malamai suna magana akan attakafulul ijtima'i, maganar zakka da aka kawo, ai kaga duk hanyoyi ne na yadda za a sassauta wannan
Kuma
Talauci da wahala.
talaucin da sassauta wannan damuwar da ƙulli da gilli da yake cikin zukatan mutane, a sanya
gaba da
Wani rahoto da na ji a wani gidan rediyo suna magana akan irin yaran nan da aka kashe musu iyaye a yaƙin da aka yi
mutane farin ciki.
Yaƙi.
na Boko Haram. Wani ya je ya kwaso su ya kai su wata jiha kusan 4,000 da iyaye kuma kusan 300 na mata, ya je ya jibge su yana canza musu addini. Kuma duk wacce ta kai 15 sai ta dinga masa hidima, kuma har yana lalata wasu daga ciki.
Subhanallah.
Wannan rahoton abin da yake cewa lalle ya kamata a ce gwamnonin da suke waɗannan yanki ko kuma shugabannin musulmi su yi bincike akan wancan abu da yake faruwa. Domin waɗancan yara da aka kashe musu iyaye kuma aka je aka canza musu gurin zama, kuma ake ƙoƙarin sai an canza musu addini, sai an lalata musu tarbiyya, su fa kaɗai in aka sako su a kanmu,
Ba mu iya ba.
aka nuna musu mun ba mu musu komai ba, to fa matsala za ta iya zuwa ta shafi kowa, ta fi ƙarfin kowa.
Akramakallah, wato wani lokaci akwai wani abu da a cikin gari, ban sani ba sai na ambaci gari ba. Wato sai yake ban labari, yake shi ɗan ɓangaren nahiyar ne. Ya ce akwai ma abin da malamai da yawa ba ku sani ba. Ya ce kun ga a cikin gari waɗannan matan da kuke gani suna bacci a gindin gada da waye. Ya ce da yawa sun haifi 'ya'ya, 'ya'yan sun girma a gindin gada, maza da mata, su ma kuma sun ci gaba da irin waɗannan rayuwar irin nasu. Saboda haka ba su san babansu ba, ba su san waye ba, ba su san wani nasu ba, kuma ba su san wani abu ba, kuma suna da, ya ce da yake shi a cikin nahiyar eriyar yake. Lecturer ne a ɗaya daga cikin jami'o'i. Ya ce a nahiyar nake kuma na san su. Ya ce wallahi hikidin da suke ɗauke da shi na al'umma, wanda shine watakila Turawa suke cewa sadist. Wato irin waɗanda suke da tsananin ƙiyayya, kuma in suka zo kisan ma irin, wato za ka yi mamakin ka ce wannan ma mutum mutum ne wannan kisan.
An banzatar da su.
Ya ce wallahi suna nan a cikin al'umma. Ya ce don waɗansu su da yawa za a gansu a gindin danja, waɗansu a amma da yawa ya ce ba a sani ba. Ya ce kuma wallahi ba bibi waɗannan an yi ƙoƙari an, saboda bai san babansa ba. Babarsa ce ta zo a gindin gada a ƙarƙashin inda suke baran nan, inda suke taruwan nan, a nan ta sha, a nan ta haife shi, waye ya kusance ta ba a ma sani ba har ta haife shi kuma har ya girma, yanzu ya zama shi ma babba kuma ya ci gaba da rayuwa nan.
A nan zai sha sanyi, ya sha zafi, ya ciwo, ya warke.
Yanzu akwai wani abu da na ga an yi kamar documentary ne, ana magana akan cewar mafi hatsarin yarinya ƙanƙanuwa a tarihin duniya. Mace ce mafi hatsari. Uban ya auri uwarta bai mata riƙon da ya kamata ba, uwar ta mutu. Shi uban ya gallaza wa yarinya, ya mata azaba kuma ya mata fyaɗe, 'yarsa ce kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma duk a Turai ne abin ya faru.
Can Turai,
Saboda haka yarinyar wannan abin da ake mata ta san ba daidai ba ne ko ba ta son sa, sai ta gudu ta koma bola. An jefar da abu haka za ta tsinta ta ci da waye.
Ta ɗiba ta ci.
To irin masu duba yadda ake ɗiba yara marasa galihu, ashe ita da ƙaninta ne. Aka zo aka same sun kusa ma mutuwa saboda galabaita, aka yi su gidan yara. Aka je aka gyara su shiga cikin yara. Wasu marasa samun haihuwa daga cikin Turawa sai suka zo suna neman, sai suka ɗauke su.
Sai suka ɗauke su.
To sai suka gane ita wannan yarinyar tana da wani mugun hali. Sai ta hau kan ruwan cikin ƙanin nata ta dinga duka.
Inna lillahi.
Sannan idan aka zo aka raba su, wanda ya raba sun su wanda suka ɗauko sai ta dinga cewa sai na kashe ka. To shine tun tana ƙarama shine suke ta jin abun, suke ta bibiyanta, suke ta
Tun tana ƙarama.
Sai a mai da ita.
bibiyanta. A hankali suka ce bari su kai su gurin irin likitoci waɗanda suka san halayyar ɗan adam.
Da suka san halayya.
Ana zuwa sai aka gano ta yi bayanin abin da yake faruwa a kanta.
Inna lillahi.
An ɗau lokaci kafin a wanke mata wannan tunanin ta dawo cikin al'umma. Don kamar wanda suka yi documentary in sun ce da ƙarshe ta yi aure ma ta hayayyafa.
Alhamdulillah.
Allah ya warkar da ita daga cikin wannan. To wane ne a cikin al'umma wanda zai ɗauki wannan nauyin ya zauna ita haƙuri da ɗan da ba nasa ba, ya gyara tunaninsa?
Ya gyara tunaninsa, ya saita ƙwaƙwalwarsa,
Wallahi.
Kuma akwai a cikin tarihi da ake kawowa na Daulatul Mamalik.
ya sa masa rahama da tausayi.
Eh.
Ai kaga sun yi amfani da 'ya'yan da ba a san iyayensu ba, an zo an musu, amma da yake su suna da addini, sun musu tarbiyya ne ta soja domin su biya musu wasu buƙatu na soja.
Bayi ba? Su ba, eh.
Kuma akwai addini a ciki, akwai karantarwa addini, akwai tarbiyya, akwai karantar da tarihin mutanen kirki da na waye. To amma wanzu aka banzatar da shi ya rayu a waje, babu addini, ba addila kamar yadda ake cewa, ba a san me zai zo da shi ba.
Wallahi.
Shi yasa hikimar kulawa da marayu, musamman samun musu gidaje.
Marayu.
Idan ma ba za a iya samun musu gidajen da za a iya ɗaukan ɗawainiyar su ba, a ce to wane ya ɗauki guda ɗaya, wancan ya ɗauki guda ɗaya, wannan domin riƙe marayu a wasu gidaje na daban yana da wahala. Kai ka gwada malam kun gani yadda za ka tattara su a guri guda, ka ɗauke su ka kula da su, babu abin da ya fi shi tashin hankali.
Sosai. Sosai.
Saboda wanda za ka ɗauko su yi aiki, ai ma'aikata ne, biyan su ake kawai, su sun zo su ci abinci ne, suna neman abincinsu. Saboda haka yadda za su kula da su Ba lallai ba ne su samu kulawa ta musamman. Amma dai wannan ɗin ma dole sai an samar da shi ko wani abu makamancin wannan saboda gudun faɗawa cikin hatsari.
Ina ganin kamar lokacin namu ya kai.
Lokaci
Insha Allah jama'a, za mu sallama da ku sai a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.